Kwankwasiya fa ta mutu a Kano, amma mun riƙe ta. Abba ya haƙa rami za a binne ta, sanatan tsakiya ya riƙe ta, ya ƙi bari a binne ta. To yanzu a nan ma ina so in yi kira da sanatan tsakiya. A baya shi ya ebe mu, ya kai mu jam'iyyu da yawa. To ya kamata mu ma ya saurare mu a matsayin mu na magoya bayansa, waɗanda muke yadda da duk abin da ya ce. To kaga da farko mun sauke jari a hulunan mu. Na biyu, muna jiran umarninsa, tunda mu a tsarin mu da tarbiyyar mu ta gidan Sanata Hanga, siyasa muke ba da gaba ba, siyasa muke ba ta cin mutunci ba, siyasa muke ta neman haƙƙinmu. Haƙƙinmu muke magana. Alhaji, kai dai ka san duk Kano ba ma a gane mu ba ne Kwankwasiya, Alhaji, sai da wannan abin ya faru. Kana tare da Alhaji Mukhtar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga, tsohon ɗan jam'iyyar NDC wanda ya hau kan katanga yana jiran umarnin sanata ya ga ina zai dira.
A gabar da kake wannan batu, kusan ga wata dambarwa ta taso wadda ana ganin cewar a baya kun zargi shi Gwamna Abba da batun cewar ya ci amana, ci amana, to kuma gashi kun zo wannan gaba, kuma a iya cewa kun ci amana kenan.
To yanzu a matsayinka na mai hankali da tunani, mutum mai mukami, tsohon sanata, tsohon shugaban jam'iyya, tsohon ɗan majalisar tarayya, kuma sabon sanata, principal officer sanata, kai dai ka san a ƙasar nan kake, a ƙasar nan nake, irin kuɗaɗe da APC ake zargi tana amfani da su wajen siyan gwamnoni. Sanata ya ƙi bin wannan kuɗin, ya ce mutuncin 'ya'yansa da mutuncinsa, kuma ya zo ya biyo mutumin da bai da mukamin kansila, kansila, kuma ya zo a ce wai an raba takara, a ce wai babu wannan mutumin. Saboda Allah, duk mai hankali da tunani. To kaga a nan ma muke sanata ma baka ji ya ce maganganun da Abu ya gaya mai wasu, duk da bai fito da su ba, wasu ya fara yadda da su, tunda mun yi amana, an mana rashin amana. Kuma kai ka tun da ake
Kenan dama kuna tare da tafiyan ne saboda watakila kujerar ku kenan, ba dan al'umma ba.
Muna tare da tafiyar saboda amana. Alhaji, duk wanda yake da mukami ya shiga APC automatic ticket ne. Jam'iyyu da yawa kira suke sanata ya zo. Ka duba jiya, yan jam'iyya ta APC ta ƙasa ta tura wakilai gidan sanata su Alhajin Baba, sannan kuma an tura Kwamar da Mustapha. Duk da mu ba rigima muke da Mustapha ba. Shi Mustapha lokacin ma da aka ce za a bashi takarar gwamna, sanata cewa a bashi kamfen darakta. Karewa kaga za mu yi kenan. Ai Alhaji, yanzu wannan gurguzun matasa da sanatan tsakiya ya ebo, ya ba da mashina ya fi 1000, ya ba da motoci sun fi 500, ya gina makarantu, ya ba da tabarmi, kiwon kifi, kiwon kaji. Tun da aka kirkiri Kwankwasiya ba a taɓa ganin wanda ya zo ya empowerment sama da na biliyan 1.5, ya raba motoci guda 70 da mashina guda 300 da kayan koyo da ke koyarwa da jakunkuna da kekuna. Sanata fa shi daban ne. Sanata fa akwai kadamin fa da ya kai ya ce idan gurnet aka harbo ya dinga kare Kwankwasa. Sanata fa sai da ya nemi ya zama sojan baka, yana kara muhibba da daraja ta Kwankwasiya. Alhaji, ko Dikson ne ya zo, mu abin da muke tsaye mu yan gidan sanata magoya bayansa. Kar ka manta fa shi jagora ya ce kar ai wa Gawuna dariya. To ni yanzu da ake mun dariya, Alhaji, sai na shiru da baki na.
To yanzu ina maka maganganun da ya na cewar ko gurnet din aka yi harbo mai zai iya tara saboda watakila ana tare a lokacin.
Gurnet din ko yanzu ai muna tare da Kwankwasiya gurnet.
Ta wace hanya?
Yanzu ai muna Kwankwasiya. Kwankwasiya fa ta mutu a Kano, amma mun riƙe ta. Abba ya haƙa rami za a binne ta, sanatan tsakiya ya riƙe ta, ya ƙi bari a binne ta. To yanzu a nan ma ina so in yi kira da sanatan tsakiya. A baya shi ya ebe mu, ya kai mu jam'iyyu da yawa. To ya kamata mu ma ya saurare mu a matsayin mu na magoya bayansa, waɗanda muke yadda da duk abin da ya ce. To kaga da farko mun sauke jari a hulunan mu. Na biyu, muna jiran umarninsa, tunda mu a tsarin mu da tarbiyyar mu ta gidan Sanata Hanga, siyasa muke ba da gaba ba, siyasa muke ba ta cin mutunci ba, siyasa muke ta neman haƙƙinmu. Haƙƙinmu muke magana. Alhaji, kai dai ka san duk Kano ba ma a gane mu ba ne Kwankwasiya, Alhaji, sai da wannan abin ya faru.
Wai ga misali a baya ya ce ga misali ba ma shi da sha'awar komawa ita wannan kujera, to kuma yanzu ya aka lissafi canja ɗan yaransa.
Ai ba shi yace ba, ai Tsaya, takarar ma ba shi yace yana so ba, a bayan ma sa shi aka yanzu ma mu 'yan gidansa Albishirinka, yanzu mu ma 'yan gidansa mu muka ce sai ya tsaya.
Hakan ba kyautawa bace ba tsarin na Kwankwasiya.
Kuma dole ya bi mutum da mu ya magoya bayansa. Duk duniya mutum da ne yake takama.
Da magoya bayansa. Shi kansa jagoran jan hular da me yake taƙama? Yana taƙama da 'yan dangwale, kamar yadda duk Kano yankin Sanata Rufa'i Sani Hanga ne. Babu sanatan da ya fi shi ƙwarya a faɗin Najeriya. Kuma da Ali Madaki lokacin da ya samu rep, Shekarau ya samu sanata, Shekarau ya ce ba zai ba, su Sagagin suna ina? In an isa a basu man in za su iya kawo kujera. Alhaji, kai dai ka bar mai ciwo da nishi. Alhaji.
Kuna Zargin su Sagagin ne da shige da fice na ganin cewar an hana ku.
To shi Sagagin ko kansila bai taɓa ci ba. In ya isa ya tsaya kansila, kaga in zai ci. Shi fa sanata shi nasara a cikin sa take. Idan har jam'iyyar NDC suka yi wasa sanata ya masu, ko kansila ba za su ci a Kano ta Tsakiya ba. Dukkan mutanen Kano ta Tsakiya mutane ne magoya bayan Sanata Rufa'i Sani Hanga mai nasara, kuma nasara a cikinsa take.
An ce bayan Kwankwasa ya fa ya samu.
Sannan anan wa Ba wani tsaya da sanata ya ka ji wani abu da nake so in hankaltar da masu mai sauraro. Duk bayan shekara 10 Allah yake ɗage kadarin Sanata Rufa'i Sani Hanga. 1993 ya zama rep, 2003 ya zama sanata, 2023 ya ƙara zama sanata. Sanata Rufa'i Sani Hanga fa su suka tabbatar da dimokuraɗiyya, suka daki tebur, suka hana Obasanjo cewa da yanzu ba a dimokuraɗiyya. Alhaji, Sanata Hanga fa iya ɗaliban da ya koya ta das accounting a FCE kyauta, Alhaji, ya isa su zaɓe shi. Yanzu fa sanata duk wanda yake gyaran waya a Kano, na ƙalubalance shi, Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ne sila. Dan haka ina shaida maka, mu 'yan gidan sanata mun tsaya cak, muna jiran umarnin sanata. Kuma duk wanda ya ce kule akan sanata, ko waye, ko mutum ya mana dariya, wallahi kansa yayi wa. Dan sanata ya ce in Allah ya ba za mu taɓe ba, kuma siyasarsa ba za ta karye ba, da takara ba takara, umarnin sanata muke jira.
Yanzu son samu ne, wace jam'iyya kuke so ku koma kenan, ku da kuke cewa ya
Ai mu jam'iyyar mu Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Inda ya shiga kuna goyon bayan?
Jam'iyyar mu sanata, duk inda ya je muna goyon bayan sa.
Ana ganin inda ya je yanzu babu damar yin takara ga misali.
To wa ya gaya ma shi sanata sai da takara? Wa ya gaya ma shi sai da takara yake iya riƙe gidansa?
Ya ne zauna a
Ai mutum ne ɗan siyasa grassroots. Ai da an mutunta mu, an nuna muna da daraja, Alhaji, da kage yanda ake talla. Amma tun da ana gani ko da mu ko ba mu, mu in an isa a gaya mana mu tsallaka titin manyan da wannan mai dunguro sharri dungura kwanaki fa, wannan dungura ya kori Sanata Kawu Sumaila, ya kori Ƙofa. Mu in an isa a gaya mana mu a ce mu tsallaka titi, Alhaji, saboda an san su waye mu, muke da yan zangwale duk Kano ta Tsakiya magoya bayan Sanata Rufa'i Sani Hanga ne. Kuma mun faɗa, ko a yi hanga ko a hanga ana yi, umarnin hanga muke jira, hanga muka sani, hanga muke, kuma hanga zami. Wannan shine lissafin mu.